اللهم ارحمنا بالقرآن.
Lahi wa barakatuhu, da fatan cewa kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar da muka saba a kowace ranar Juma'a a daidai wannan lokaci, muka zo muku da shiri na musamman a filin faɗakarwa addinin Musulunci, wadda ni Muhammad Awal Gama yake jagoranta tare da Malam Abubakar Musa, wanda yake babban malami ne a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Kamaru, kuma ɗaya daga cikin alƙalai a fadar masarautar Hausawan birnin Duwala, sannan kuma yana daga cikin wanda yake jagorantar waɗansu masallatai, sannan kuma yana gudanar da tafsirai a cikin watan azumin Ramadana da kuma wajen watan azumin Ramadana. Insha Allah yau dai za mu kawo muku bayani ne akan waɗanda suke wasa da sallah a daidai wannan lokaci, ya makomansu, ya kuma za su yi. To insha Allah malam zai bayani filla-filla, zai warware tsakanin zare da abawa da kuma yadda makoman waɗanda ba sa sallah kan lokaci za su fuskanci hukuma daga Allah subhanahu ta'ala, ko kuma yadda za su gama da wannan rayuwa ta duniya. Allah shi ba ta malam, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Awal, barka ka dai.
Da fatan malam ya zo lafiya.
Lafiya kalau wallahi.
To madalla. Allah shi ba ta malam, duk da cewar na yi shimfiɗa akan makoman waɗanda suke wasa da sallah. Allah shi ba ta malam, me Allah ya tanada wa irin waɗannan mutanen wanda yake musulmai ne amma kuma ba sa ba wa sallah lokacinsa na musamman, sannan kuma ya makoman su yake a ƙarshen su, kuma ya za su zama?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قال أول صلى al'amura sallah yana da girma. Allah subhanahu wa ta'ala ina faɗa mana a cikin Alkur'an. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa sahabbansa, yake ce an saukar min da ayoyi guda 10, wanda ya kiyaye waɗannan zai shiga aljanna. Sahabbai suka ce waɗansu ayoyi ne? Sai annabi ya fara da kaso min Bismillahir Rahmanir Rahim. قد أفلح المؤمنون الذين في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنه غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. To da yake magana muke akan sallah, kaga da yayi bayani bisa dalla dalla waɗanda suka kiyaye kaza da kaza. To mu ɗauko sallah da aka yi magana shi fili biyu. Ala salatihin khashi'un, game da sallansu idan sun zo yi suna sa alkhusu, tsoron Allah, tsoron Allah, au imma kiyaye lokutan sallah da kiyaye ita kanta sallah, da sanin cewa abin da ya kamata a sanya a zuciya shine Allah subhanahu wa ta'ala, don fuskantar Allah za a yi. Shi can ya ƙare da cewa alladhina hum ala salawatihim yuhafizun, su ne waɗannan game da sallolinsu yuhafizun, suna kiyayewa. Don idan suka zo sallah suna matuƙar kiyaye. Ba za ka kiyaye kuma sallah ba sai ka san sallah. Ba za ka kiyaye sallah ba sai ka san sallah, ma'ana sanin sallah kuma sai ka je makaranta.
Don haka yake ce adaa'us sala, waɗanda suke wulakanta sallah, bi an fawatuha an awqat, ba sa kawo ta akan lokaci, wa tahawanu bil juma'i wal jama'a, suna wasane wargi da sakaci da nauyi game da au imma halarta sallar juma'a au imma halarta sallar jama'a. Dayya'u sala, suna wulakanta sallah, ba sa kiyaye ta. Wattaba'u lagiyahum shahawa, so abin da yake akan su bi ababen sha'awa kawai. Kaman mutum ne yana cikin kanti, ya ga ga kuɗi an zo za a zo sayar abu, ana kira hayya ala salat, hayya ala fala, ku zo ga sallah, ku zo ga tsira, yana gani ana lalaya masa nerori. To aka ce kai barin gama da mai kasuwan nan tukuna in yaso. Yana ji an tada iqama yana karɓan kuɗi, yana ji ana sallah har ma kila a zura, to babu laifi ko ma na je na biya. Kaga wannan wargi. Wa qaddimu al-aqrad an-nufus, suna gabatar da abin da zuciyarsu ya riya musu su yi kaza, sun manta da Allah, sun manta da hukuncin Allah, sun manta cewa lokuta inna salat kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Ita sallah ga mu'mini Allah ya sanya mata lokuta wanda za a yi mata, a ba ruwansu da wannan. Alal qiyami bil wajiba, game da tsayar da abin da yake wajibi a gare su. Fa idza jaa amrullah, idan kuma lokuta da Allah ya ce to yanzu lokaci yayin da za a yi sallah, fa hum kusala anhu, sai kaga suna nauyi, suna nauyin jiki.
suna nauyin jiki,
Au in ma sai sun gama abin da za su, au in ma suna nauyi, babu suna halarta a game da wannan lokaci. Fa hasbuhum bidhalika hawanan wa khusranan, sai aka ce ya isar musu waɗannan hawanan wa khusranan. Duk wanda yake wulakanta sallah to wallahi zai shiga cikin wahala da kuma asara ranar alkiyama. A duniya shi ya shiga wahala, a lahira kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan yayi asara. Aina al-islam wal iman, kana cewa kai musulmi ne, ina musuluncinka? Kana da imani, ina imaninka? Ya man yada'ihu, aina al-khawf, ina cewa kana tsoron Allah, ina batun kana tsoron Allah? Min yawmi yajidu fihi kullu amil amalahu, ka manta akwai ranan da dukkan wani mai aiki zai tarar da abin da ya aikata, ita ce ranar alƙiyama. Dukkan wani abin da kai za ka zo ka tarar da ita. Yawma la yajidu hadha al-mublis, a yinin da wannan al-mublis, kalmar al-mublis wato ko ka ɗauke shi a mara arziki, wanda ya taɓe ya yi asara, wanda ya taɓe ya yi asara, mara arziki, a ranar da zai game ayyukansa, ma yunji min azabi rabbi. To a wannan ranar saboda ya taɓe ya yi asara, mara arziki ne, ba abin da zai kuɓutar da shi game da azabar Ubangiji. Fawailun, ya ce kaito azaba yawma idin, a wannan rana, lil mudayyi'ina sala, ga duk wanda yake wulakanta sallah. Babu yana kawo sallah a lokaci, ko kuma idan ya zo yana yi yanda ya ga dama. Kaga wannan ba mumini ba ne. Shi mumini ya rauna sala, yana ganin ita sallah akbarun ni'matu min Allah, mafi girman ni'ima ne daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi mumini haka yake ɗaukar sallah, yana gani mafi girman wata ni'ima ne Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya yi mana. Mecece ni'ima? Ai annabi ya ce awwalu ma yuhasabu bihi abdu yawmal qiyamah, farko abin da za a yi ma bawa bincike da shi ranar alkiyama, Bayan me? Bayan ya ga ce an tabbatar cewa bai shirka ga Allah ba, bai zubar da jini ba, to aiki za sallah za bincika. Fa in wujidat, idan aka tarar da shi ta ma aiki ta yi, qubilat wasairul amal, to sai a ɗauka. Wa in wujida naqis, amma idan aka tara sallansa akwai tawaya, ya wulakanta bai yanda ya kamata ba, to ruddat wasairul amal, za a maida masa da sauran ayyukansa. Sallah ni'ima ce, saboda abin da ike bambanta tsakaninmu da wanda ba musulmi ba sallah. Kaga yanzu wanda bai sallah ba musulmi ba, idan ya mutu sai dai ku kira wanda ba musulmai su kinkibe shi su je su harba shi inda za su harba. Amma game da ni'imar sallah, kiyaye wanda kake, to kaga idan mutum ya mutu, lallai haba-haba musulmi ne za su yi haba-haba da shi, su yi mai wanka, su yi masa likkafani, kuma su je su binne, ai mai duk gata duniyan nan wanda Islama ta yadda da ita. Don haka shi mumin yana ganin sallah mafi girman ni'ima ne daga Allah, wa adallal ganima, kuma mafi girman ganima, mafi girman ganima A wajen musulmi.
a wajen musulmi.
Kaga daga lokacin da ka ɗauki albuta, ka tsarkaka jikinka, ka yi alwala, malam lada ne kake samu. Ka kyautata alwala, daga lokacin da ka yi niyya, ka zo ka tsaya, ka yi tada iƙama, ka yi kabbara, ka kama sallah, duk lada ake zuba ma. Ka kama karanta Fatiha, ka kiyaye karatun Fatiha da kuma surorin abin da ya sawwaka maka karanta, wallahi lada kake samu. Shi sa aka ce, ka gani akwai, kaga wanda ya yi sallah, akan iya ni'iman sallah da rashin wulakanta ko kai cikin jama'a. Mutum zai iya ya zo ya sallah mala indon shi kaɗai ne zai iya sallan bata karɓu ba. Amma game da ni'iman haɗuwa jami'i, sai a iya a yi sallah malam don liman ba za a ɗauki sallah ba. Sai an duba, a'a, a duba har sahun farko, na biyu, na uku, har kai za a duba har na ƙarshe. Kai malam, duk ma in ba ta samu ba, za a duba har cikin zuciya malam. Sai an duba wane ne zuciyarsa take da iman, sanadiyar wannan kaga an ɗauki salloli. Don haka mafi girman ganima ce. La tafqaduhum al-juma'atu wala jama'a. Su mumunai wanda suka bi Allah, suka bi maganar annabi, su babu wani abin da yake sa su kauce game da bin juma'a ko kuma sallan jama'a, illa idza kana udhran min aqdar, sai har in an samu wata dalili daga cikin dalilai, an samu dalili matuƙa daga cikin dalilai, to wannan fa. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana a cikin Alkur'ani, rijalun la tulhihim tijara, ai mutane waɗanda kasuwancinsu babu yana shagalatar da su. Attijaratun, kasuwancinsu, kana da kanti, wala Allah komin lokacin sallah ya hayya ala salah, hayya ala fala, za ka rufe wannan kantin ka je ka da abin da Allah ya maka umarni da shi.
To ana shiga sama malam, ila kuma waɗanda suna ji ana wannan hayya ala salatu, hayya ala falami, sai ku ci gaba da gudanar da harkokinsu, sai bayan lokaci saboda harkoki sun yawa a tukun su yi sallah din. Allah shiga wata malam.
Shi ne aka ce illa idza kana uzran min akhdar, sai in ya kasance uzuri daga cikin uzuri, sauran uzurin mai ƙarfi, to wannan babu uzuri, kuma shari'a ya shimfiɗa su waɗanne.
Uzuri na harkokin kasuwanci.
Amma uzuri domin wai harkan kasuwanci Ba uzuri ba ne wannan.
ba uzuri bane.
Kuma duk wanda ya sakaci ga haka, to ya san cewa zai je tabbatar da azaban Allah.
To Allah shiga wata malam, yawanci za ka ga mata ba sa sallah akan lokaci. Za ka ga cewa su ko sai an gama sallah, ba san wani wa'azi ne ya nuna musu cewa yawanci kasi sallah sai bayan an yi sallah masallaci ba, ko akwai wasu?
A babu wani dalilin da ya faɗa.
Cewa sai idar da sallah sannan su mata, a'a, idan lokaci yayi a yi sallah. Shine kamar yadda Allah ya ce inna salata kanat, ita sallah ta kasance alal mu'minina, ga mu'mini, mumunai maza, an ana maga al mu'minina wal mu'minat, maza da mata, kitaban mawquta, a sanya mata tana da lokutanta.
maza da mata, amma mu'minai
Don haka da lokaci ya a tashi a sallah. Ba wata aiki da Allah yake so. An yi ma annabi tambaya, wanda aiki Allah yake so? Ce sallah a lokaci. Don haka lokaci a tashi a yi sallah, babu wani batu a sai an mace ko namiji ko kuma a sai an maza an gama tukuna ma ta taso, wannan ba ta taso.
Wannan kitabar asali.
Shi ne a ƙwarai.
To Allah shi ta malam, sannan kuma a sallan da ake bayyana karatu a bayyane, to yawanci mukan ga mata sukan yi asirance ko da a lokacin bayyane ne. Allah shi ta malam, ya matan ko da suna tare da mazajensu, ba waɗansu mazaje ne wanda su iya jin muryarsu ba, shin ya halatta su yi karatun a bayyane? suna Cikin 'ya'yansu da mazajen?
Babu laifi. Babu laifi, babu laifi. Galibi waɗanda suke faɗa haka saboda ana almar'atu aura, mace al'aura ce, muryanta ma al'aura ce. To idan ya zamanto cewa sallah ita da za ta yi, tunda mun san cewa sallan mace a gida ko shine afdal, shine mafi cancanta, to za ta yi sallanta a gida, wala Allah kila mijinta ne kenan ko 'ya'yanta, so ai ba wani abin boyewa a gare su. Kuma yana da kyau ma mijin ya sa kunne ya saurari yadda take karatu domin ya gyara mata in ba ta yi da kyau, ya gyara mata karatunta. Na wannan babu laifi.
Na'am. To ci gaba da bana.
Na'am. Don haka kice rijalun, mutane, ana magana anan mazaje, la tulhihim tijaratun, su ne masu tafiya kasuwanci, da lokacin kasuwanci a kanti da lokaci yayi na sallah, wannan saye da sayarwar nan nasu babu yana dumuyar da su, yana sa su yi sakaci. Wala bai'un, kasuwanci, kaga anan shi aka kawo maganan cinikayya a fili, tijaratun, wato kamar wanda yake da kanti, ana shigowa a saye a sayar, saye da sayar, ana zuwa saya, a'a, idan lokacin sallah ya tsayar ya je sallah. Wala bai'un, wanda ko hannu da hannu kenan, yadan biye, ga kuɗi an miƙa ma, ga kaya za a ɗauka, ga kuɗi kana ganin kuɗi, amma da zarin lokacin sallah ya malam dakata.
Abin ya haramta. Kasuwanci ya
Ƙwarai kuwa, bai da kyau.
Ya haramta kenan.
A galibi ma waɗansu nuna cewa ya haramta. Ya haramta, amma bai da kyau. Duk wanda kuma ya kama yin hakan nan, to lalle zai haɗu da fushin Allah. To saboda tsananta abin ne waɗansu suka tafi da cewa ya haramta, saboda tsananta wa mutane. Na'am.
Wato a gaskanta wannan.
A gaskata maganan Allah da annabi. Na'am. To shine ke ce la tasgalahum an zikrillah, bai shagalatar da su da barin ambatar Allah, wa iqamis sala, ko tsaida da sallah, wa ita'iz zakka, ko kuma ba da zakka ga masu bayarwa. Yukhafuna yawman, suna jin tsoron yini, huwa yawmal qiyamati, wannan yini ita ce ranar alkiyoma, ta taqallabu fihi alqulub wal absar. A wannan yini, a yini ne wanda zuciya takan iya canje wani yanayi daga yanayin da take zuwa wata yanayi, fuska takan iya canjewa ga wata yanayin zuwa wata yanayi. Ta taƙallabu fi alqulub wal absar liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya sakayya da mafi kyau abinda mutane suka aikata. Wa yaziduhum min fadl, kuma bayan ya yi musu sakayya ya ƙara musu kuma da wata falala. Shine falalan an baka gidar aljanna, jazakumullahu ahsana ma amilu, ai baka abinda mafi kyau fiye da abinda kai, an baka gida aljanna. A ashe akwai kuma wani abu, sai Allah ya ce wa yaziduhum min fadli, sai ƙara musu kuma wani falalarsa. Me falala? Shine ganin Allah.
Gaba ɗaya wannan kuma gina aljanna ko?
Ya fi. Malamai na kawo fatawa a duniya, malamai kuma za su yi fatawa a ranar alkiyama.
Malamai na fatawa a duniya. Malam, akwai hukunci game da kaza, a hukunci kaza, ai gashi ga abin da Allah ya faɗa, ga abin da Annabi ya faɗa. To haka zalika ranar alƙiyama. Kowace juma'a hadisi ya tabbata za a ringa kai ziyara, za a ringa kai ziyara ganin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To Allah zai yi tambaya, shin kun yadda da abin da na baku? Ya Allah, mun yadda. Shin kuna so kuma mu ƙara muku abin da ya fi abin da muka baku ko abin da Allah ya bayar? To yanzu sai a koma a karmakalla, kai ka ringa yi mana fatawa a duniyan cewa mu yi kaza, mu yi kaza, to gashi mun samu gida aljanna, to me kuma za mu tambayi Ubangiji? Ku tambaye shi ga gane shi.
Wato malamai ne za su
Yadda aka tambayi fatawa a gurin su, haka za a nemi fatawa kuma ranar su ranar alƙiyama. Hadisi ya tabbata.
Masha Allah.
Nemi ku ga Allah. To shine waziduhum min fadl. Ba gayan ganin Allah, Allah ya sanya mu daga cikin waɗannan.
Amin ya Rabbi.
Sannan kuma akwai yarda.
Kuma
Idan Allah yarda ta fi gidan aljanna. Allah ya ce na yarda da ku, shikenan, da ka yau ba ni ba fushi da ku kuma. Shine wa yaziduhum min fadl. Allah ya kuma ƙara musu kuma wani falalarsa. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda ya ga dama ba tare da bincike ba. Sai ga wata aya ta ce fawailul lil musalli. Azaba ya tabbata ga wasu masallata. Suna sallan fa, ba wai ba sa yi ba, amma kuma azaba ya tabbata gare su. A'a. An ce mu yi sallah malam.
Kuma ana yi.
Ana yi.
Kuma ga
To kuma an ce kuma azaba ya tabbata. A kenan masallata sun zama kashi biyu kenan. An zama kashi biyu kenan. Kenan akwai masallatan da da za su shekara 1000 suna sallah suna cikin fishir Allah. Akwai masallata kuma waɗanda a sallan su zai kai su gidan aljanna. Amma kuma duk me ake kiransu? Masallata. Su waɗannan ana kiransu musalli, masu sallah. Wasamma almu'minina, amma su mumune ana kiransu almuqimina sala, masu tsayi da sallah. Yin sallah daban, tsayi da sallah daban. Shi sa za ka ga alkur'anin Allah yana magana ta wa aqimus sala, wa aqimus sala, ku tsayi da sallah. Ba wai ku tsayi da sallah. Kenan in baka tsayar da ita ba kuma kaman wa, kaman karantarwar manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Ba kaman karantarwar ka ba, karantarwar manzon Allah. In baka yi haka ba to sunanka mai sallah. In kuma mai sallah ne to da za ka yi shekara 1000 ba sallah. Ai mu duba manzon Allah yana cikin masallaci, shi wani bawan Allah ya shigo. Da ya shigo manzo Allah na zaune, sai waiwaya ya ga manzo Allah, sai ya gaisuwa, assalamu alayka ya rasulullah. Ba dama ya burge ya gaida manzo Allah, annabi ya amsa masa. Shi ya je gefe, dama bai sallah, ya je gaggabta sallan da zai. Da ya idar sai kuma dawowa, ya sai gaisuwa da manzo Allah sallan fita, sai annabi ya ce koma kai sallah, sallan kan nan ba ta yi ba. Mala ya kuma koma ya sallah, annabi yana gani. Ka san aka ce malam bare ma annabi ne ya magana. Sallah bai ba, je ka sake. Ka san wanda zai sake nan zai fi na farko. Ya je ya sake ya da, annabi ce koma ka sake, ba ta yi ba. Ya kuma koma ya sake ya da, annabi ce koma. Har sau uku malam. Kai cikon ne ya Rasulullah, to ban san kuma yanda zan yi ba.
Shi abin da ya sani kenan.
Abin da ya sani kenan. A nuna mini ya Rasulullah, annabi ya ce to zauna. Kazan shi manzo Allah in yana ko a makarantarsa yana zaune, sahaba a aikace yake nuna.
Practical.
Madalla. Shi ce to kaga kai haka, in ka zo kai kabbara haka, kai haka, kai haka, kai haka, annabi ya nuna masa ta. Annabi ce to da ka yau ga yanda za ka yi sallah, da ka yau sallu kama ra'aytumuni usalli.
Ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake sallah. Don kuka yi sallah ba irin sallan Annabi ba, sunan sallan ba ta da amfani.
To, madalla.
Ba ta da amfani.
Madalla malam, ya kamata yanzu mu yi wa masu kallon sauran mu. Wataƙila suna nan suna jiran ko Da wani akwai tambayoyi da za su yi akan wannan bayani da aka yi.
To, babu.
Masu kallon sauran mu, da fatan cewa kuna jin wannan shirye-shirye su zama daga talabijin na Hausa Bakwai tauraro al'umma, kuma irin maganganun da malam ya yi, da fatan cewa an gamsu. Sai dai kuma zan sake tsallakawa ƙasar Najeriya, an da zan sadu da Malam Yusuf Guruntum na Bauchi. Shi ma zai mana ɗan takaitaccen bayani akan yadda makoman wanda yake wasa da sallah yake a daidai wannan lokaci. Bismillah malam.
Yana daga cikin waɗanda suke mummunan ƙarshe a rayuwa shine mai jinkirta sallah akan lokaci. Yana da wahala, yana da wahala in bai tuba ba, yana da wahala bai mummunan ƙarshe. Ba fa wadda bai sallah, wadda in an kira sallan har a shiga sallan har lokacin sallah ya gota tukunne ce zai tashi sallah. Yana daga cikin galibi galibi wadda yake mummunan ƙarshe a rayuwa. Yana daga cikin wadda suke mummunan ƙarshe a rayuwa shine wadda yake saba mai iyayensa. Yana da wahala wani a ce sun sa zare da mahaifiyarsa ko mahaifinsa, suna da saɓani, yana saba musu kuma yi kyakkyawan ƙarshe, abu ne mai wahala. Yana daga cikin abin da ke sabbaba mutum ya yi mummunan ƙarshe a rayuwa, saba mai iyaye. Haka yana daga cikin abin da ke sabbaba mummunan ƙarshe a rayuwar mutum shine shaye-shaye. Wannan duk wani mai shaye-shaye ya yi taka tsantsan da mummunan ƙarshe. Bar ma ta magana wai mutuwa a hagunce, a'a, common gawan kawai, gawan kawai, gawan kawai ɗan shaye-shaye, duk wanda yake wankan gawa, in ya wanke gawan ɗan shaye-shaye zai gaya maka damuwan da yake ciki. Ba fa shaye-shaye wai saura, a'a, sigari kawai wannan ba, yana daga cikin mafi wahalan gawa wanke ɗan sigari. Wannan duk wanda ya wanke gawan ɗan taba ya san haka. Ita ce kawai gawar da za ku ɗauke ta bayan an gama wankan, an sa ta a mota, har ku isa makabarta tana ɗoyi. Eh, wannan warin sigarin ko tsayawa kai wadda suke kusa da gawan za su ji warin sigarin yana tashi, ko kun sa mata turare. To bare shan giya.
Kenan shi ma ɗan yi wa ɗan takaitaccen bayani ko. Yanzu kuma masu kallon sauran mu, lokacin ku ne za ku turo da sakonnin ku ta ɓangaren mu na WhatsApp domin malam ya saurara, inda akwai amsa sai a bayar insha Allah. Wa ke kan layi?
Wa barakatuh. To, masha Allah. Wato shi wannan static sai da nake ma aza Hausa Television, shi yasa kenan ba mamaki ne na Hausa Television ko ana wani shiri ciki mai ƙayatar ɗan adam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hausa Bakwai, tauraron al'umma, barkanku da fitowa. Kai mun ji daɗin wannan shiri na batun sallah da kuke mana wallahi. Sheikh Imam Abubakar ɗana, na gaishe ka. Maman Aul, kai ma na gaishe ka. Na gaishe ku da kyau, ina jin daɗin wannan shiri naku wallahi. Na gaishe ku da kyau, ni ce Babu Zuwaira, Ango Kusamba. Salamu alaikum.
Madalla Baba Zuwaira daga can anguwan Kusamba, mun gode, shugaban masu kallon ko jin wannan gidan talabijin na Hausa Bakwai a ƙasar Kamaru. Bismillah, wa ke kan layi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mama Garba, na gaida kai, na gaida babban malamin da ka gayyato. Sa'annan shi mai saka sauti, Allah ya kara mai haƙuri, saboda wani bi yawan zance mu na da yawa, to ya za a yi shi ne ta haƙuri da mu. Allah ya kara mata shi Hausa Bakwai karama da daraja. Malam, baya ka gurguje cikin zantuttukan da Mama Garba ya yi, na farko ina son Malam ya bari, ina so malam ya fahimtar da mu bisa ga mutanen da yake su sun manta da cewa Allah dai ya ce wai kuɗi dai kuɗin shi ne, aljanna kuma aljannan shi ne, aljannan nashi, sa'an nan kuɗin kuma nashi ne, amma Allah ya ce mu roki dukiyan da ya ba mu nan mu nemi aljannan mu da shi. To muna gani musulman mu diwa da yake wurin cin kasuwa daga kara, wurin cin kasuwar shanaye, wurin sai da sayarwa, lokacin sallah na kai wani shirya gaba a safar da asar magariba duka yi wannan dai muna gani. Sa'an nan muna ga ko musulmai daga cikin wanda suke zuwa gona a taron Juma'a, za su je gona ba sa sallar Juma'a, wani bi a zafar da asar ma shi sun zo gida suke gamawa su yi. To malam, ina so a yi ma dukkan musulmai bayani bisa kan wannan, saboda akwai kuma wani zance malam bisa ga batun musulmanmu wato da suke aikin kotu, musulmanmu da suke aikin shari'a ko wani shugabancin da aka ba mu musulmai daga cikin, don muna gani yawa yawansu kana ga an kawo shari'a maimakon kai musulmi ne, musulmi shi kaga don ya ga dan uwan shi musulmi ko da bai da gaskiya, shi kaga ya ci shari'an nan ya ba dan uwan shi musulmi ya hana arme. Sa'an nan kuma za ka ga wani musulmin kuwa na nan ba wai dan ya zama musulmi ba, cin hanci da rashawa, maimakon kuma shi musulmi ne, da an zo an ba shi wani abu kaɗan shi kaga yana ga gaskiya, shi ya rufe gaskiyan, shi kaga ya ba makaryacin gaskiya, shi ba.
A bashi ya yi magana mana inda ko dai. To a malam, za ka yi
Shi musulmi ko da bai da gaskiya, shi kaga ya ci shari'an nan ya ba ɗan uwan shi musulmi ya hana arme. Sa'an nan kuma za ka ga wani musulmin kuwa na nan ba wai dan ya zama musulmi ba, cin hanci da rashawa, maimakon kuma shi musulmi ne, da an zo an ba shi wani abu kaɗan shi kaga yana ga gaskiya, shi ya rufe gaskiyan, shi kaga ya ba makaryacin gaskiya, shi ba mai gaskiyan kuma shi ya karyatar da shi a zuwa hukunta da shi. Malam tura Allah, ina so a kuma bayani bisa ga irin wayannan mutane, ya Allah zai kare su. Ni na kuma da su daga ƙasar Ghana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To Malam Aliyu, ka ji tambayoyin da yi ko? Masu kasuwa, musamman masu da shanu a tike kenan, sai kuma waɗanda suke zuwa sallah, a wanda suke zuwa aikin gona, da kuma a ɓangaren kuma masu shaya.
Tambayar shi na farko, masu haɗa sallah ba sa kawo ta akan lokaci.
Suna gani.
Suna gani. Haɗa sallah, wanda ya ɗauki shi a rayuwarsa tariƙu sala, ya ringa haɗa sallah sai ya dawo tukun ya ringa biya, to wannan ya san cewa yana cikin fishir Ubangiji. Ai karɓan ba shi ba ne mai karɓa, Allah ne mai karɓa, kuma Allah shi ya ce a yi, kuma Allah shi ya ce sallah tana da lokutan ta fa Na musamman.
na musamman ko?
Baka yi ba, ka bi umarnin Allah kenan, baka bi ba, ka kauce. Saboda me? Kamar yadda ya kawo maganin da ya na farko, hadisi ne ai. Ai Allah ya ce dukiyar nan tawa ce, aljanna kuma tawa ce. To kaga ba taka bace, ta Allah ce. Kai kayi taka, to za ka je ka tarar da kuma yanda Allah kuma zai hukunci Don haka nan mutum zai shiga cikin azabar Allah.
Shi kuma tsarin Ya daga cikin wanda Wanda suke wulakanta sallah.
Wulakanta sallah. An yudayyi'una salah. Ai da ake maganin cewa fawailul lil musallin, ai ba sa kawo lokaci akan sallah akan lokaci.
Suna ka ci azaba.
Yudayyi'un, fawailun, kalman wailun malamai sun yi bayani da yawa akan ta, azaba ne fa. Wasu ka ce wailun wata wuta ce fa mai zaman kanta a cikin can jahannama. Jahannama ma tana kai karan cewa wannan wailun tana kona ta. An kawo bayani cewa da za a ɗibi dukkan duwatsun duniyar na a zuba a wailun, wallahi da za ta ƙona saboda zafinta. To nan ne makoman Allah kiyashe mu. Don haka azaba ya tabbata ga wanda duk suke wannan.
Da mai aikin gonan
Ko ma waye, ko ma a ofis kake aiki, gona kake, a menene kake, dukka dai ba abin da yake nuna cewa ba za ka yi sallah ba. Ba abin da ya nuna ma cewa ba za ka yi sallah. Don haka mutum azaba ya tabbata a kansa.
Allah sai wata mala, akwai waɗansu wanda masu gidajensu ba musulmai ba ne, kuma suna idan lokacin sallah ya zo sukan hana musu su yi sallah ne. Yanzu su kuma za a sa da uzuri?
Ba uzuri ba ne wannan. Wai shin mala Awal, me muka zo yi a duniya ne? Allah cewa wa ma halaktul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljani ba sai dai su bauta. Ma uridu minhum min rizq. Allah ce ban buƙata arzikin su. Shine kamar yadda malamin almalu mali. Allah ce dukiyar nan ta wace. To tunda ta tasa ce, shi ya maka umarni dole ka bi. Malam, ko menene in dai zai kauce da kaucewa shari'ar Allah, umarnin Allah, wallahi ko menene ba shi. Ko me, ko a miliyar ake baka, biliyon ake baka a awa guda, biliyon nake a awa guda na aiki, wallahi zai taka shari'ar Allah, fita haka. Domin lahiran ka yafi maka, walal akhiratu khairun laka min al ula. Lahiran nan yafi maka wannan, wallahi lahiran yafi maka. Ko menene bar wannan. Au in ma ka gaya masu cewa wani eh ni fa musulmi ne, ga shari'a kuma ya bani lokuta kaza da kaza na sallah, ka yadda? Eh, ko da in ya so albashi na ne, don Allah lokacin sallah nan za a yanke a yanke, ni zan yi ibada na. Yaƙi far masa kaya sayi gaba. Innal ardi wasi'a, kasan Ubangiji tana da yalwa. Kamar waɗansu wai suka ƙi hijira, sun ƙi hijira inda za su je su keɓe su yi ibadarsu mai kyau, saboda mai wasu na jin tsoro. Shi aka ce, a ba ku san ƙasan Allah tana da yalwa ba ne? Fa tuhajiru fiha, ku ƙaurace ku je ku inda za ku yi ibadan ku da kyau. Don haka fita harkan kawai ka kama gaban kanka inda za ka je kai ibadarka, amma kada ka yadda abin da zai taɓa shari'ar Allah, wallahi kada ka yadda.
To ana shiga wata malam, kamar makarantu da muke kai 'ya'yanmu, yawanci za ka ga ba a ba su uzuri su gabatar da sallolin da ake yi na yau da kullum. Allah shi wata malam, to shin wannan hakki ya rataya akan wa?
Ya rataya akan mu mu duka. Ya rataya akan mu. Me yasa na ce mu duka? Akan mu da muke kai 'ya'yan, akan manya waɗanda suke da faɗa ba su ba, akan masu kuɗi wanda za su iya tsara wato makarantu na musulunci inda za a kiyaye waɗannan ba su yi ba. Don haka dai laifin duka akan mu ne. Laifin duka akan mu ne. Ai akwai manyan da ya kamata su tsaya musulmai. A'a, a cikin makarantun nan akwai 'ya'yan musulmai. Lokutan sallah ya kamata a ɗauki lokaci kaza. Me yasa ake ɗaukan ana boko, ake ɗaukan wani ɗan lokaci a ce ku je hutu? A ba da ɗan lokaci kaɗan a je hutu sannan a dawo. To me yasa mu ba za mu faɗa mu ma a ji mana ba? To kaga da kawai hutun da ake bayarwa, kaga da kanan musulmi ya kamata sai je sallarsa kawai.
Zai iya haɗa sallan a lokacin?
So ya danganci da wani ya lokacin yake.
Mu ɗauki misali an ce a tafi hutu ƙarfe 2. To yanzu kuma aka shiga ba za a iya dawowa ba. Ya cancanta ya haɗa sallah saboda tsoron matsaloli?
Ƙarfe 2.
Ƙarfe 2.
Wala Allah kila hutu na minti 30 Minti 30 ne, jira biyun ya gota kaɗan shi iya haɗa.
Ko na minti yawa, na minti 30. Sai ya haɗa sallarsa ba tare da Saboda uzuri ko?
Saboda dalili ne. Saboda uzuri.
To mala
Ko kuma saboda uzurin zai iya yi azaharsa don uzuri ne. Lokacin da aka fito makarantar shi biya la'asarsa.
Ko ƙarfe 5 ne ko To
Uzuri ne, babu laifi. Amma kuma mu san cewa muna da laifi duk ta wannan ɓangare. Saboda ai ɓangaren da suke kiyaye addini, ai kaga ana keɓe wani fili ko lokaci ya a fito a je a yi sallah sannan a koma makaranta. Don haka mu duk muna da laifi ana, sai dai Allah ya gafarta mana.
Kawai.
Tambayarsa na biyu na Malam Ali, shari'a.
Ai na magana shari'a da kuke yi ko? Ko
To, ai Allah yake ce fa iza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. In za ku yi hukunci tsakanin mutane, to ku yi hukunci da adalci. Malam Awal,
Allah shi gafarta.
Kada mutum ya je tsumbula kansa Cikin abin da da kansa yake gyara hanyar zuwa wutarsa.
Yawanci haka ake ko?
Ƙwarai kuwa, saboda akwai son rai, wani akwai son rai, wani kuma a'a, saboda abin duniya an baka, sai ka gwammace ka bi wannan da ka yi gaskiya, to ka kiyaye fushin Allah.
Wani bayarwa na cin hanci.
Cin hanci. Ko kuma a'a, wannan watakila kana ganin kimansa da waye, hali bai da gaskiya, kamar yadda mai tambaya yake, zaka ga wani musulmi ne da wanda ba musulmi ba. Ba shari'an da ya ce wannan don musulmi ne, wannan ba musulmi ba ne, sai ka ban ma musulmi gaskiya ko da bai da gaskiya, wanda ba musulmi ba ka ba shi rashin gaskiya. Ba shari'an da ya faɗa, ba wanda kuma zai kawo hukunci a game da haka. In aka kawo ma hukunci, walau musulmi da musulmi ne, kowa ka ba shi hakkinsa, ka fahimci kowa, ka ban ma wanda bai da gaskiya, wani baka da gaskiya, mai gaskiya na da gaskiya. In ya zamanto tsakanin ko musulmi da mara da wanda ba musulmi ba ne, aka kawo ma ji abin da yake tare da kowa, wanda bai da gaskiya, in musulmi ne mai gaskiya ba shi gaskiya, wanda ba musulmi ka ba shi rashin gaskiya. In kuma musulmi ne bai da gaskiya, shi wanda ba musulmi ba shine mai gaskiya, nuna wa musulmin bai da gaskiya, wanda ba musulmi ba. Wannan shine shari'ar Allah. Haka manzon Allah ya ringa yi. Sau nawa manzon Allah ya yi hukunci ga waɗanda ba musulmai, aka samu musulmi da wanda ba musulmi ba, kuma manzon Allah ya nuna cewa kai wanda ba musulmi ba kai ne baka da gaskiya, kai ne mai gaskiya wanda ba musulmi ba. Malam, me yasa aka san Faruk Umar Faruk, me yasa aka sa masa Faruk? Ai musulmiya ne ta so tsakanin wanda ba musulmi ba da musulmi. Sheka shi wanda ba musulmi ba ya yadda da hukuncin manzon Allah, ya yadda da manzon Allah, yana akai magana gurin manzon Allah. Shi kuma wanda musulmi ne fa, shi kuma wai bai yadda da hukuncin manzon Allah ba, yana ce a je ga wannan makiri munafikin wanda yake yaƙi ga addinin Allah, wai a je gurin shi, shi zai shari'a. Yanzu ƙarshe dai a je ga manzon Allah, sai ta je rinjaye, duk aka suka tashi suka tafi, sai manzon Allah ya nuna kai baka da gaskiya. Da manzon Allah ya fahimce shi duka, ya nuna musulmin bai da gaskiya. Shi kuma wanda menene ba musulmi ba shine mai gaskiya. Malam, da aka fito shewan ne ta da jijiya. Ai ka shi waye kaza, sai dai a je zuwa ga wannan makirin munafikin mai yaƙi da addinin Allah, waye kaza da kaza, aka tashi aka tafi. To wanda yake yaƙi da addinin Allah me zai yake yaƙi da yaƙan manzon Allah? Malam, ƙarshe za a tafi can, sai suka ɗunguma malam, duk ba su je gun wancan ba makirin ba, sai aka je gurin Sayyidina Umar. Aka karkato gun Sayyidina Umar, sai Sayyidina Umar ya ajiye su, saurara, kai musulmi ka korar, kai wanda ba musulmi ba ka koro duk abin da yake tare da ku. Malam, da Sayyidina Umar ya tashi sai shiga cikin gida, yake kujira. Da ya tashi fitowa malam da takobi, shi wannan musulmin na zaune, sai ji kawai sara yake ji. Sayyidina Umar ya gama da shi, yace manzon Allah ya hukunci, ku ce baka yadda ba, a zo gurina, ni wani hukunci zan yi sama da hukuncin manzon Allah? Shi wanda ba musulmin nan ba kuma yana gani, yace ya kuma kai haka? Yace ai to ai ya cancanta ya yi masa haka ne. Sai wanda ba zai ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Saboda addinin musulunci addini ne na adalci. Aka je aka gaya wa manzon Allah, ai ga abin da Sayyidina Umar ya ce, Umar Faruq, Faruq bainal haqqi wal batil. Anan sunan Faruq ta zauna, mai raba tsakanin gaskiya da ƙarya. Don haka wanda ba musulmi ba dole ka ba wani shari'an da yana wai don mutum ba musulmi babu, in musulmi bai da gaskiya nuna masa bai da gaskiya. Wannan shine adalci.
To malam, da fatan cewa Malam Ali da ke can Ajura a ƙasar Ghana ya ji amsarsa filla filla. Sai kuma na gaba, wace kan layi? Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba kowa ne akan layi?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hausa Bakwai, ina muku fatan alheri. Kun ɗauko wannan maudu'i, babban maudu'i ne wanda ya kamata magana ta gaskiya a jinjina muku. Saboda yin sallah ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Yin sallah shi ke bambanta tsakanin kafiri da musulmi. Kuma ko wani abu kake yi wanda ba daidai ba, idan ka fara yin sallah, Allah subhanahu wa ta'ala zai sa ka daina wannan abun. Zai sa ka daina yin wannan abun insha Allah. Awwal Aminu Rabi'u ɗan takarda, Najeriya, Kano, Hotoro, kawai kuma Nasarawa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Tumara la ta kwara, mun gode ko? Allah saka alkhairi. Na gaba. Wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Matsalar da aka samu tun da aka ce ma mutane ana yin sallah bayan ana yin sallah an lokacin da ayi ba ba daga baya an yi, to su mutane suka ɗauki wannan abun abun yi ne, ko da lokacin sallar ya yi gashi suna kallo kiri-kiri, hidimomin su na duniya da sana sai sallah kan lokaci, sai sun gama abin da suke daga baya su su sallah. Sun jahilci abin da ake fahimtar da su akai, saboda haka suka koma suka gina haka. To shi kuma kamar da wannan malami ya magana, shan Dr. Ahmad Yusuf Tijjani Guruntum, yana gasgata sallah akan ma'anoni da ayoyin Qur'ani da suka nuni yin sallah kan lokaci. Saboda haka rashin yin ta kan lokaci ba karamar tabewa ba ce da lalacewa gaba ɗaya. Kuma wannan tariku salatu matsala ce, kuma sallah ce wadda Allah baya santa kwata kwata. Shine dogara kan wannan. Kuma Allah turo mu mai addini, baya turo mu mu zo mu abin da muka ga dama sai sanda muka samu dama mu zo mu sallah. Ba haka ba yake. Na gode, Allah sa ku tashi lafiya.
Madalla, mun gode, Allah ya saka alkhairi. Na gaba, wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Usman Abubakar Kandara daga Kaduna, Najeriya. A kan makalla, ina son man ƙarin haske akan magana wanda ke barin sallah ba kan lokaci ba, kamar yadda na je malam ya bayani, kuma kamar yadda ka sa malam daga Bauchi shi ma ya bayani cewa duk wanda ke sallah yake barin sallah to zai mummunan ƙarshe. A kan makalla ana neman ƙarin haske akan wannan. Allah saka muku da alheri. Sunana Usman Abubakar Kandara daga Kaduna, Najeriya.
Madalla Alhaji Usman Abubakar Kangarawa daga can Kaduna, tarayyar Najeriya. Allah shiga wata malam, ka ji abin da malam Usman yake Akwai ƙarin haske a kai?
Kwarai ƙwarai kuwa, ƙwarai. Kwarai kuwa, shine ɗazu muke magana muka ce masallata sun kasu kashi biyu. Musallina wal muqimina salah. Masu sallah da wanda suke tsaye da sallah. Wa zalika liya'lama anna al musallina kaseer. Domin a san cewa masu sallah suna da yawa. Wal muqimina lis salawat qalil. Wanda suke sallah suna da yawa, amma waɗanda suke tsaye da salloli suna da kaɗan, suna da ƙaranci, suna da ƙaranci. Shine kamar me? Fa idza bayya, idan aka wulakanta sallah, ko ba kawo ta a lokaci ba, ko aka zo aka yi ta amma an wulakanta da rukunanta, wato ruku'u da sujjada da karatunta da sauran. Qalat as-salah, ita kanta sallah ita take baka amsa.
Ita da kanta.
Me take faɗa? Qalat as-salatu, sai sallah ta ce dayya'aka Allah, kai ma Allah ya wulakanta ka.
Kamar da ka wulakanta.
Kama dayya'tani, kamar yadda ka wulakanta. Haka sallan take faɗa. Hatta tantahi biha ila sama, har sai an ɗauki sallar an sama da ita. Fataqliqa abwaba sama dunaha, da ta zo za yi sama da ita sai a kulle ƙofofin sama, ita ba za ta haura saboda wulakantacciya ce. Sallah ba ta yi ba, ka wulakanta sallah, sallan ka ba ta yi ba, sai a kulle ba za ta haura ba. Fataqliq abwab as-sama'a duna thumma talafu kama yakhlifu thawbul khalaq, sannan sai a naɗe ta kamar yadda kasa ake ɗaukar tsohuwar tufafi ake naɗewa, haka za a naɗe ta. Fa yadribu biha wajha sahiba, sai a jefo a fiskan wanda yayi
Inda ya wulakanta sallah.
Wanda wulakanta sallah. Don haka sallah ita take maida ma mutumin martani, kai ma Allah ya wulakanta ka kamar da ka wulakanta. To sallar da kai ga abin da ta faɗa, ƙarshen mutum a ya san makomarsa.
Dole hukuma ba ta yi kyau ba ko?
Hukuma ba za ta yi kyau.
To Allah cika ta mala, akwai wanda ya magana akan cewar idan mutum na tsaye da sallah to in yana waɗansu muggan ayyuka zai iya dainawa. To Allah cika ta malam, akwai ƙarin bayani?
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna salata as-salatu tanha anil fahsha'i wal munkar. Ita sallah tana hana alfahsha, tana hana miyagun ayyuka. Ai ɗazu farkon shiga na don ban kawo bayanan ba a gurguje na tafi. Muka ce annabi ya ce an saukar masa da ayoyi guda 10, wanda duk ya kiyaye ayoyi 10 na annabi ya ce zai shiga aljanna. In kuma baka kiyaye ba, kenan daga 10 nan ɗaya ta samu sauran ba ta samu ba, akwai aiki. Na shine ce me yanzu bari mu tafi ba.
Eh, ta mu tafi da.
Kada aflaha almu'minun. Allah ya ce mu'minai sun rabauta. Mu'mini ya rabauta, ba ce masu yin kaza ba, aka ce mu'minai sun rabauta. Wani rabo suka samu? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, shine wanda idan ya zo sallansa yana kawo alkhushu, tsoron Allah. Ya cire a bari ni maza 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 domin zan je ina da rando kaza kaza za bani kaza, ko kuma a baza baza bari ni gaggaggaw ya shaf shaf ya domin abin nan, ko kuma a'a sai ya je ya haɗa sallah a zahar la'asar magariba duk ya fito daga kasuwa gona waye zai haɗa. A'a, suna sa mai tsoron Allah dan su san a gaban Allah suke kuma Allah zai tambaye su. Walladina hum anil lagawi mu'ridun, su ne waɗannan anil lagaw. Lagaw duk abin da ba ta yi daidai da shari'a ba lagaw ne. Duk abin da ta yi saɓanin shari'a, a je ana buge-buge, ana rawe-rawe, ana wani kaza, to mumunai na ƙwarai da in su fito sun iso filin ɗauke kansu suke su wuce, ba sa tsayuwa filin. Wallazina hum lizzakati fa'ilun, su ne waɗannan da suna da dukiya lokaci yayi fitar abin nan nisab, abin da ike na dukiyar nasu a ba da zakkarsa. Wallazina hum li furujihim hafizun, su ne waɗannan da suke kiyaye farjinsu ko kuma suke kiyaye azzakarinsu. Illa ala azwajihim, mata suna kiyaye farjinsu, ba sa yadda wani azzakari ta haramun ya shiga sai na mazajensu, Na halalsu.
Yana halin su.
Maza ba sa alaƙa da wata farji wanda yake ta haramu a gare su sai ga wanda yake halali a gare su. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da suka mallaka sadaku kenan. Fa innahum ghairu malumin, don sadaku ko wasu 100 ne, babu wani shari'an da zai ce ma ga adadin kaza kaman ƴaƴa an su lokatai kwana da sauran.
Mala akwai su ko yanzu?
To shine kaman da kwanaki da muka yi magana, illa ala azwajihim ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Alladhina hum man ittaqa wara'a dhalik fa ulaika humul aadun. Duk wanda ya ta'addanci ya ƙetare, ma'ana duk wanda ya ƙetare wannan hukuncin da Allah ya faɗa, Ma'ana da aka ce kiyaye sallar, kiyaye farjinka, kiyaye azzakarinka, kiyaye kaza, baka kiyaye ba, to wannan shine dan ta'adda.
Ɗan ta'addan addini ko?
Dan ta'addan addini.
Ba ɗan ta'addan mai saka ba ko?
A dan ta'addan addini. A kuma in Allah ya ce humul a wannan dan ta'adda ne a kasa, ai ba masa kirari mai kyau ba, to yana ya san makomarsa. Na mutumin da bai kiyaye sallah, bai kiyaye sallah, zakka bai bayarwa, kuma yana da dukiyar. Menene inda ake tsalle-tsalle, rawai-rawai, waye-waye, a nan shi yake, ba shi da wani alaƙa in ban da biye-biyen mata ko matan mutane, wa iyazu billah. Ka san wannan ɗan ta'adda ne, kuma Allah ya yi maka kira da cewa kai ɗan ta'adda ne, ka san wannan ka zai shiga azabar Allah. Wallazina hum li amanatihim wahdihim ra'un, su ne waɗannan mummunan da suka samu rabauta, waɗanda amanatihim abinda aka ba su ta amana, na aka baka abin nan ta amana, malam riƙe shi kaffa kaffa, kar kai wasa, riƙe shi gan, in wasa zai shigo ajiye amanan kai gaba, in baka ba Allah shi ya tume ka kai. Wa'adihim alkawari, kai ɗauki alkawari da mutum cika, don kaga ba zai ci abin alkawarin da zai ba, malam tun maza ajiye, saboda yana da nauyi. Allah yake ce inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha. An ba da riƙon amana ga mai samawati wal ardi, sama da ƙasai, wal jibal har dutse, fa abaina an yahmilnaha, suka ce wannan abin tana da nauyi, mu ba za mu iya ba. Amma mutum da yake butulu ne, fa hamala hal insan, sai mutum ya kinkima ya dora ya kaga. To da Allah ya ce wahad abi amanati, in baka cika ba, baka kiyaye ba, to akwai fishir Allah. Li amanatin wahdihim ra'un, suna matuƙar kiyayewa. Walladhina hum ala salawatihim yuhafizun, su ne waɗannan game da sallolinsu suna kiyayewa, suna kiyayewa. Allah ta ula'ika humul warisun, waɗannan su ne za su yi gado. Gado me? Alladhina yarisuna al-firdaus, za su gaji aljannan firdaus. Kasa a gida aljannan ma annabi ya ce in za ku tambayi Allah aljanna, ku tambaye shi wa al-firdaus, domin ita ce sama. Da haka ya ce waɗannan su za su gaji gida a firdaus.
Har shi wani malam, akwai wanda ka ce a raurawi. Ka san akwai waɗanda suke ɗan kiɗe-kiɗe a masallaci da ɗan tafi da ɗan yin tafi da raurawi a masallaci. Ana shiga wani ko irin wannan ma za a ɗan kauce.
Ban gane ba.
Akwai wanda suke ɗan shafa ɗan wani kalkalu ko Yawwa.
Mandiri.
Sannan kuma akwai masu raurayi suna zikiri, suna ya wannan.
Mu duka ahalu zikirin ne, mu duk 'yan zikirin ne mala. Ni kuma malami na zikiri, muna zikiri. Malami na kuma ahalin zikir ne. Wata rana na yi masa tambaya, malam, game da abin da nake gani mandiri ne, saboda na ringa gani a masallata wani dare, tsakar dare, 11, 12, sai kai ta jin mandiri yana tashi.
Mai kaman kalangun.
Madalla, madalla. Kuma wani a cikin masallatai ne. Sai na mai tambaya, malam, shin wannan abin a musulunci
Na matsayinsa?
ya halatta? Ya ce min bai halatta ba. To daga wannan kalmar nima a nawa binciken ni ban yarda da wannan ba. A gaskiyan magana nake nema ahalin zikir ɗin.
To Malam, ai ku zikirinka na buga wannan gangan ne?
Babu, shine nace ban yarda da
To ahalin zikirin da ka bayan akwai wanda suke ai ba kiɗa.
Shine nake magana.
Su ma akwai matsala kenan.
Ya matsala? Shine nake nima ahalin zikir ɗin ne.
Shine nake tambaya.
Amma buge-bugen ne ban yadda ba.
To amma wanda suke ta rawaye a masallaci.
Shine na ce in za a yi, a yi shi da nutsuwa.
Na'am.
Na? Amma tashi tsalle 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 tsalle, ni ban yadda da wannan. Ban yadda da wannan ba. Ko da kiɗa ba kiɗa, inda kiɗan ban yadda ba. In a tashi ana rawe-rawe ban yadda ba. A yi shi a cikin lumana da nutsuwa.
To Allah shi bata bana, Allah saka da alkhairi. Na gaba wace kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ta'ala. Gidan TV na Hausa Bakwai mai tara albarka. Ina gaishe da Muhammad Awal Garba. Ina gaishe da Zakari Sadu. Ina gaishe kuma da Abdullahi Sadu. Ina gaishe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ta'ala. Gidan TV na Hausa Bakwai mai tara albarka. Ina gaishe da Zakari, ina gaishe da Abdullahi Sadu, ina gaishe da Muhammad Garba Awal, ina gaishe da babban malami da aka gayyato mana domin ya gwada mana cewa sallah ba ya ƙara tuntuɓar mu daga bacci, sallah ba ta da wasa. Mu daina sassauci da sallah, mu dinga tsayar da sallah a bisa lokacin ta idan lokacin ta yayi, kuma mu binciki ma'anonin yin sallah kafin mu gudanar da ita, wato zuwa makaranta, zuwa tambaya. Idan mutum ya gani abu ya shige mara, to babu girma mutum, Allah shi ne mai girma. Allah.
To, akwai matsala ne? Na gaba. Salamu alaikum.
Da ake yin ta ga matsayinta, ga shi wanda kuma in bai yi ta a kan lokaci ga fishinsa, ga fishin Allah, yadda Allah bai son wanda bai gudanar da sallah bisa lokaci. To, alhamdulillah, mun gode Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ƙara sanya mana jin tsoronsa a cikin zukatanmu, kuma ya ɗaure mana imani da kaɗe tashi a cikin zukatanmu da mahibbatar Rasul alaihi salatu wassalam. Eh, Allah kuma ba mu da izinin tsayar da sallah bisa lokacin da Allah ya cire mana abin da ya kama da shagala a bisa lokacin sallah idan ya shigo. Eh, amin, amin, amin. Ni ne daga arewa mai nisa, anguwan Hausawa. To madalla, ina yi da gare ku.
To madalla, na can a jihar Arewa mai nisa a ƙasar Kamaru, Maro kenan, a kuma anguwa Hausawa, mun gode ko Allah ya saka da alkhairi. Ina gaida sarki Hausawan gabaki da Allah ya saka da alkhairi. Na gaba. Salamu alaikum. To Allah shiga wata malam, naga wataƙila akwai ɗan matsala can ko? To Allah shiga wata malam, yanzu yadda kai
Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam. Wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai. Barkan ku da yini, an yini lafiya, ina gajiya, ya harkoki, ya iyali? To Malam Awwal, barkan ka. Barkan ka da ƙoƙari, barka da ƙoƙari, Allah taimake ka, Allah rufa maka asiri duniya da lahira. Allah shiga tsakaninka da makiya da mahasada. Ina ma malam marhaba da zuwa. Ina ma malam marhaba da zuwa. Allah Ubangiji ya taimake malam, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ƙara mai ilimi. Allah Ubangiji
Ya sa abin da yake duka mutane su ne su amfana da shi. Allah ya saka mai da gidan aljanna. Na gode, ni ne na Malam Muhammadu daga Sarkar Togo. Ina muku fatan alheri. Gaisuwa ne wallahi wallahi malam, muna jin daɗin maudu'in da kake yin da. Allah ya taimaka maka. Allah wani maka dogo rayuwa mai amfani wanda za mu ci gaba muna sauraron ka. Assalamu alaikum, ni ne na kuma Malam Muhammadu daga Sarkar Togo. Haza wa salam.
To madalla Malam Mahmud, mun gode maka, Allah ya saka kai da wannan bakan damiyar addu'a da kai mana. Mun gode, Allah Ubangiji kuma ya saka ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka Hausa Bakwai taurarwa al'umma. Wace kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wace kan layi? To malam, kaman kana da wasu wando da ke so kai ko?
Na wato maganan sallah, kaga barin sallah a lokaci malam ba ƙaramin hatsari ba ne. Ba ƙaramin hatsari, kuma duk abin da ke kawo mana wannan kaucewa maganar Allah da Annabi.
Shagalta ko?
Shagalta. Sayyidina Umar, malam ka ji shi fa, ka ji wanda suka yi ma addini hidima. Shi sa nake faɗa galibi ina wannan magana ana ga kamar wasa ne malam. Wallahi kaga sahabban nan da za su dawo su ga irin abin da muke ko wasu suke da addini, ina ga za su yaƙe mu fa. A za su yaƙi mutane malam.
Duk da wannan banka mai garan da muke da
Malam ana wasa, akwai masu wasanni wallahi. Ana wasanni. Sahabban Annabi irin dagewa da suka yi malam. Sayyidina Umar malam duba matsayinsa, wanda aka yi masa albishi shi ma yana da kakin 10 da Annabi ya ambata da kakin gidan aljanna tun suna nan raye. Aka ce ɗan aljanna ne shi.
Allah ya dare su.
Ƙwarai kuwa.
Kuma sun yarda.
Ƙwarai kuwa. Shega wata rana ya shiga duba gonarsa. Ya shiga yana duddubawa, ashe lokacin sallar la'asar hatta ta tsere. Ya tashi fargashe ya ga cewa ai lokaci ta ja. Malam Sayyidina Umar da ya fito yana duba inda ba yi sallar la'asar ba. Duk inda ya je an idar da sallah. In ya je nan an idar da sallah, ya je nan ya bi duka da ya tara an idar da sallah. A kan me? Ba kasuwanci ya shiga yi ba fa.
Ya je duba gona.
A masu maganan kasuwanci a gona ko kuma a kantinsu. Ya je dubawa ne shi ga abin da ya faru, kuma sau nawa? Sau ɗaya. Ya wanda ya ɗauki wannan sana'arsa. Da ya duba dubewa malam da ya sallah, ka san yadda ya yi? Wallahi sai sa gona a kasuwa. Da aka saya ya ɗauki kuɗin ya bayar da ita sadaka fi sabilillah, saboda me? To gobe kuma ya ga me za ta shagalantar da shi.
Sau ɗaya kawai a rayuwarsa.
Sau ɗaya. To kaga waɗanda suka yadda da Allah da magana Allah, Allah ma ya yadda da su kuma ya yadda da aikinsu. Don haka samun aljanna ba wai kana zaune ba ne kawai za ka je ka shiga gida aljanna, malam sai ka tashi.
To Allah suka ta mana aya kai kuma waɗansu shugabanni idan ana wani taro kuma za ga musulmai ne, za ga kuma lokacin sallah ya wuce suna zaune. Ko su akwai wani ɗan dabara ne da Allah ya musu cewa.
Wani dabara malam, dabara wani matsayi ne sun fi Sayyidina Umar ne.
Da yake su shugabannin ƙasashe ne ko kuma Shugabannin ƙasashe.
wa? A to ƙarshe duk da za je gaban shugaban kowa ba dai. Eh shine ai babu wani magana addinin Allah, babu magana wai shugaba waye.
A ranan
Me Allah ya rubuta ya ce a shi kenan shugaba na tsara cewa shugaba in lokacin sallah yana yi maka rangwami. Cewa ya inna salata kanat alal mu'minin, mu'minina aka ce tana da lokaci malam, ko me ake akrama kalla da Allah lokacin sallah yayi. Na?
Ɗan minti 10 nan.
Lokacin da ka ji an ɗaga ka ce hayya ala sala,
To bismillah, bari. Bismillah.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a na Hausa Bakwai, Ubangijin Allah shi taimake ku baki ɗaya. Wallahi muna farin ciki, muna murna da irin waɗannan ababen da kuke aikata muna. Wannan magana Hamza Musa Abubakar Alfilatiyu daga Ghana, birnin Kumasi. Muna farin ciki, muna murna sabida zancen batun ibada yana da ƙarfi. Muna wasanni da ibada, muna wasanni da lokaci. Sabida haka ire-iren ababen da kuke nuna muna mu kuma mu fahimci menene ainihin makasudin cewa kai musulmi ne. Wannan ababen fi sabilillahi muna jin daɗi, muna farin ciki saboda ana tunatar da mu saboda mu san darajar ainihin musulunci. Ubangijin Allah ya taimake mu baki ɗaya, ko kuma da kuke wa'annan ababen nan kuke aikatawa, kuke ƙoƙari kuna wayar da mu. Wallahi alhamdulillah, ba abin da za mu gaya ma ainihin Hausa Bakwai sai mu ce Ubangijin Allah ya saka muku da alheri. Ubangijin Allah ya kara yawan da irin wa'annan malumma da ainihin masu ainihin tafiya da wannan harkoki. Allah ya kara muku ilimi, ya kara walwalewa fiye da yadda ake tsammani. Allah shi taimake ku, Allah shi taimake ku. Ubangijin Allah ya sa mu ji mu aiki da shi. Allah ya sa duk abin da za ku faɗi na daidai, Ubangijin Allah ya sa ainihin albarka a ciki. Wanda aka yi kuskure kuma Ubangijin Allah ya gyara da harshen mala'iku rahama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Madalla, mun gode ko na gane, Allah ya saka da alkhairi. Na gaba, wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gidan TV Hausa Bakwai, Allah alaihi ta'ala, ma'aikatan Hausa Bakwai na gaishe kuna muku mata alheri. Lalle mai magana Nasiru nan ga Nijar, jihar Tawa kuma farka insha Allah na ayyukan Allah ya ko zuwa lokaci. To ya masha Allah, ina gaida ku ne dai kawai saboda dai na jin daɗin shurukan da kuke nan kuma insha Allah muna goyon bayan shurukan ku 100%. Ubangiji Allah ya ƙara basira, Ubangiji Allah ya ƙara fasaha insha Allah.
Madalla Maman Nasir daga can ƙasar Nijar, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gaba, wake kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai, mai magana Abubakar M Kacalla daga garin Potiskum. Muhammad Awal Garba yana ma barka da aiki, ina yi wa kuma babban malami Allah barka da zuwa da kuma fatan za a tashi lafiya. Allah Ubangiji ya saka. Allah bar mana Hausa Bakwai da irin wannan batutuwa masu amfani. Allah ya saka musu da alkhairi. Na gode.
Madalla M Kacalla, mun gode ko a Allah ba zumunci. Na gaba.
Assalamu alaikum. Ina magana ne da Maman Farhan daga nan Najeriya, jihar Kaduna. Gaskiya kun ɗauko maudu'i mai matuƙar muhimmanci sosai. Ina fatan jan hankalin da malam ya yi zai shiga cikin kunnuwanmu. Musamman mu mata, wani zubin za ka ga muna cikin hidindimun ayyukan gida, ba mu damu da mu yanke aikin mu yi sallah a kan lokacin ba. Sai mu ce sai mun kammala da ayyukan da muke yi, sannan lokacin da za mu zo mu yi sallah lokacin ta ya riga ya fita. So Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya sa waɗanda aka yi domin su sun ji kuma sun ɗau darasi kuma za su gyara. Amin ya Allah.
Madalla Hajiya, mun gode ko Allah ya saka da alkhairi kema. Na gaba, wace kan layi? To a ala shiga wata mana kana cikin magana, ya kamata mu shiga mata akwai magana.
Kwarai kuwa.
To malam.
Dalili, Mun ji abin da ya faru Sayyidina Umar.
Haka.
Kai tambayan, kai maganan cewa ai akwai waɗansu manya ko?
Shugabanni.
Shugabannin ana zaune ana tarowa.
taro da turawa Manyan duniya ba ruwansu da lokaci.
Malam, shin ai ba mai ma haka kan iya faruwa ko a cikin al'umman suka ga lokaci ya yi jama lokaci sani barin jin sai kaga waɗansu na wasu a zauna zauna tukuna saboda a gama magana na. Shin akwai wani magana mafi muhimmancin da za a faɗa sama da maganan Allah?
Babu.
Na?
Babu.
Akwai wani magana mafi muhimmancin da za a faɗa sama da maganar Allah? A'a, ko kuma ana nuna muku rayuwanku ne yadda za ku kyautata rayuwar. Shin akwai wani shari'a sama da shari'ar manzon Allah?
Babu.
A'a, ana so wai kada ka kuntata mashi wanda yake magana ko wanda ya kira.
Kuma romo ya zube.
Eh.
Da kasa yawanci a nan ne ana ana
Romo ya wuce romon da za ka samu a gurin Allah. Malawal, Abin da ya kama ibadar Allah kada ka ji shakkan kowa.
Allah shiga bari.
Mala, in za mu bi Allah mu bi Allah. In kuma za mu yi wasanni mu yi, Allah kuma zai abin da yake so a kan.
Ka san waɗansu in suka waye suna ganin kamar cewa ƙauyanci ne yawan yin sallama ko kuma a fita daga cikin
Wannan ba wayewa ba ne, hallaka ne, ɓata ne. Ɓata ne. Dalilin da ya sa galibi mu ne da in muka kiyaye al'amuranmu wasu za su kiyaye. Wai shin ya iya ku je gurin taro wanda ba musulmai ba, ku kuna zaune ba ruwanku, har su san cewa a lokacin sallah ma bari mu tsaya saboda akwai musulmai a cikin mu za su suke faɗa ba. Ko musulmai kuna zaune, ai ku za ku nuna musu a lokacin sallah za mu je mu yi sallah. In kuna nuna musu haka wallahi za su kiyaye. Amma rashin kiyayewa ka gani ana suna ta surutun su wanda ka rasa ma me ake faɗa. Kana zaune lokacin sallah har ya zo ya wuce ba abin da ya sha kanka, gobe me za ka faɗa a gaban su?
Baka da wani mutunci.
Baka da wani mutunci. Addini na kuma kuna kiyayewa ba ga abin da shari'a ya faɗa kun bi ni. Kamar misali ne wanda yake zuwa gidan rawa da gidan tata da gidan shaye-shaye da wanda ba musulmi ba. Kana da wani maganan da za ka yi? Yi magana ma, ba da kai muke tafiya kaza ba, ko ba da kai ake zuwa gidan karuwai ba, ko ba da kai ake zuwa gidan tata ba, ko ba da kai ake yin kaza ba, ai baka da wani kima.
An shan iska ne malama.
Madalla. To amma in wanda yake kiyayewa, akwai wanda zai tsaya masa wannan magana, to mu za mu kiyaye addinin mu sannan waɗansu.
To wannan shine wayewa ko?
Wannan hallaka ne. Me a biye wa hallakan wayewa? Ai ba waye wanda ya fi kabi maganar Allah
Da ya fi na addinin
da kama addinin Allah. Tambayan manzon Allah aka yi, shin mecece mafi soyuwa a gurin Allah? Yace sallah akan lokaci. Allah yana son haka. To wai ya za ka yi ka faranta ma wani wanda shi ba komai ba malam,
kuma zai iya faɗuwa a lokacin,
wai domin ku zo ku zauna cike muku kunne jarara da surutun ƙaryan banza ƙaryan wofi, domin zai haɗa ku kila da jaka 5 jaka 10, wai don ku faranta masa Allah kuma ku saba masa, wa iyazu billah. Ku saba masa Allah kuma ku faranta mai, sai Allah ya ba ku kyakkyawan sakamako. Ku bi Allah, wallahi duk a ƙyale wannan abin. A bi Allah malam, wato mu tsaya akan addinin mu, wallahi muka tsaya muka kiyaye waɗansu su ji tsoro su kiyaye. Amma mu in muka kasance masu wulakanta wannan addini, domin ban ma waɗansu ƙofar su daɗa wulakanta ta tashi. To irin tafiyan da ake yanzu kenan.
To malam, ya za ya gyara?
Gyaran shi ne mu bi Allah, mu ji tsoron Allah. Duk abin da za mu yi mu ji tsoron Allah. Mu san cewa Allah yana ganin mu kuma zai mana tambaya. Don girma Allah, yanzu ka je gaban Allah, Allah zai ma tambaya, ni mafi soyuwar aiki a gurina sallah, kuma nace sallah tana da lokacinta. Me yasa da nace ka yi sallah a lokacin sallah yi abin da na faɗa baka yi ba? Me za ka ce? Ha, don na tsaya ina sauraron ko ana faɗa mana kaza da kaza, Ko kuma ana ce mana kaza, ko kuma ana gaya mana maganan zaɓe ne, ko maganan siyasa, ko maganan waye-waye, ko magana haka za ka gaya wa Allah?
Ai ba bakin magana ba ko?
A wanda ya ga yake tsamman haka zai faɗa, lalle kuwa akwai aiki a gabansa. Wallahi malam, babu abin faɗa. To mu kasance masu bin Allah, masu kiyaye addinin Allah, masu bin Allah. Wallahi addinin nan, ita wannan addini addinin jihadi ne malam. Inna haza addini dinu jihadi wa quwwa. Ba addinin sakaci bane, ba addinin ragwaye bane, addini ne na nuna ƙarfin Islam.
Amma malam, ba jihadi irin wanda ake ta Yawa.
A'a, ba shi ba. Jihadin tukuna kai jihadin da kanka. Ba lallai ba ne lokacin sallah ya Allah ya ce lokacin sallah ina son kai sallah a lokaci, tana da lokaci. Wai ni don in faranta ma shi wannan da yake magana yake ta zuba surutun shi da ban gane kaina da gindina a kai ba, wai zauna don kila in aka gama ya ga don na zauna sauraron shi zai haɗa ni da jaka 5, jaka 10, jaka ko ma menene.
Wato wannan ma jihadi ne ko?
Ka yi jihadi, fita harkar shi, Je ka yi sallah, ka bi umarnin Allah, wannan jihadi ne, ka yaƙi zuciyarka.
Fi sabilillah.
Wa amma man khafa maqama rabbih, wanda ya ji tsoron matsayin Ubangiji, ka san shi Allah shi yake ciyarwa, yake shayarwa, yake azurta, talauci duk waye ta Allah ce. Maqama rabbi, ka ji tsoron matsayin Ubangiji, ka san shi yana da wuta, yana da aljanna, ya isa ya hulakanta ka da kai da shi wanda yake magana da mai taron ba komai bane a gabansa. Ka ji tsoro. Wa nahan nafsa anil hawa, ka kiyaye wa zuciyarka biye ma abin da take so. Allah ce fa innal jannata hiyal ma'wa, aljanna ita ce makoma.
Madaukakiya kuma ko?
Amma wanda ya bi kuma zuciyarsa ba ya saba wa Ubangiji,
Zai gabaci.
Fa inna jahima hiya al-ma'wa. Allah kiyashe, Allah kiyashe.
To madalla, ina fata akwai waɗansu muryoyi ko guda biyu sai a saka mana. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai. Mai magana Adamu Sani Boza, Daura, jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Barkanku da warhaka, barkanku da ƙoƙari. Muna wa malam barka da shigowa wannan zaure mai albarka. Allah ya saka mai da alkhairi. Mai gabatarwa kai ma Allah ya saka ma da alkhairi. A hakika batun magana akan wato rashin sallah akan lokacinta al'amari ne wanda Alƙur'ani mai girma da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun yi maganganu a kai. Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma ya ce fawailun lil musallin. Allah ya yi magana bune ya tabbata akan masallata, alladhina hum an salatihim sahun, wanda su ne wanda suke rafkana akan sallolinsu, bi ma'ana sai sun ga dama za su yi ta ba akan time ɗinta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisi cewa waɗanda wanda suke tozartar da sallah, manzo Allah yake cewa Allah zai musu hukuma guda 15: khamsun fid dunya wa salasun inda al-maut wa salasun fil qabr wa salasun inda khurujihi min qabrihi wahidun inda mawqifil qiyamah.
inda al-qabr
To saboda haka waɗannan al'amura ne da manzo Allah ya riga ya faɗa a kansu. Saboda haka malam ya ƙara jan hankali akan kula da sallah akan lokacinta. Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa anna man hafaza ala salawatil maktubati akramahu Allah bi kamsi karamati. Akwai hadisi ma da ya nuna hakan cewa wanda ya kiyaye sallah guda biyar Allah zai girmama shi da abubuwa guda biyar. Daga ciki manzo Allah yake cewa za a ba shi littafinsa a hannunsa na dama, zai wuce akan siradi, ya murhu ala sirati kalbaq, ranar zai wuce siradi kamar walƙiya, za a yaye mai azaban cikin kabari.
Sannan za a mai hisabi mai sauƙi, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda yake wulaƙanta sallah, Annabi ya ce za a mai hukuma 15, za a mar abin da ya shafi biyar kafin ya mutu, uku lokacin mutuwa, uku a cikin kabari, uku bayan an mutu da kabari, da ya sai da gaban Allah. To babu wannan hawa wannan sai wa sai ta ruku sallah. Saboda kamala ya ƙara jan hankali sosai akan abin da ya shafi wannan maudu'i mai girman gaske. Sallah aba ce mai girman gaske. Allah dai ya taimake mu da tsaye da sallah akan lokacinta, kuma Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ta'ala ya mai da mana gida lafiya. Kuma muna jinjina ga wannan gida mai albarka, Allah ya sa albarka a wannan gida. Mai magana Adamu Sani Boza da wurin jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Tashi lafiya.
Madalla Malam Adamu Sani Boza a can Kaduna tarayyar Najeriya, godiya muke. Na gaba, wake kan layi? To madalla, Allah shiga wata lokaci na nuna mana yatsa. Na kuma bayani an koro bayani ko? Ka san kuma kana ɗan bayani na ɗan takaitaccen lokaci kamar ko minti 1.
To, kamar yadda zan ɗauki a ƙarshe shi wanda ya magana yanzu nan, maganar shi na ƙarshe, Allah yana ce ita sallah sala innaha lakabira na lakabiratun illa alal khashi. Al'amura ne sallah tana da girma, al'amuranta tana da girma shi ga waɗanda suke tsoron Allah. Wanda ba su tsoron Allah su yi abin da suka ga dama, amma masu tsoron Allah sun san abu ne mai girma. Al'ahadu alladhi bainana wa bainakum, Allah ya ce alkawarin da yake tsakanina da ku as-sala, sallah. Abin da yake bambanta tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba menene? As-sala, sallah. Kuma mu gane ta duk abubuwan da za mu yi a rayuwa ba za a ta fara tambayar mu bayan ba mu shirka ga Allah ba, mu zub da jinin kowa ba, ba za tambayi kasuwancinka ba, wannan za ta zo da ka ba, ba za tambayi gonakanka ya kai da waye waye ba da ka baya ne. A ko kana gidan taro ne don kai ga babba ne, kana zaune gigim, kowa na ta surutun shi, kana zaune ka barin ta cewa babban babba mai girman girma wanda yake da komai da kowa yana kallon ka, kuma ga abin da ya shar'anta ma baka bi ba. To malam, kaga waɗannan al'amura suna da muhimmanci, ya kamata mu kiyaye shi. Ya kamata mu kiyaye kuma mu gane cewa innahu la yaftaridu ala kulli muslim talab kulli ilm, ba dole ba ne ga dukkan musulmi neman dukkan wata fannin ilimi. Wa inna ma yuftaradu alai talab ilmi hal, amma dole ne ga dukkan kowa neman ilimin halin da kake ciki. Sallah, ma aka ce sallah dole ka yi, to dole ne ka tashi ka san sallah, Shine muka ce duk waɗannan ba za a yi mana tambaya ba.
ka san alwala.
Farkon abin da za a tambaya, awwalu ma yuhasabu bihi abdu yawmal qiyama as-salah, sallah. Fa in wujida tamma, aka tara sallah ta yi, qubilat wasa'ilul amal, an san sauran aikin ma ta yi. Fa in wujida naqis, in aka tarar da sallanka akwai tawaya, babu, bata zo da kyau ba, ruddad wasa'ilul, an san sauran aikin ma shirme kai, ba ta da amfani, duk za a bar. Don hakan nan dole ka san sallah. Fa innahu la budda lahu min as-salah, ba makawa akan kowa ya sallah musulmi. Fa yuftaradu alai ilmu ma yaqa'u lahu fi salah. To do haka dole ne akan ka kasan menene zai faru akan ka a sallah, me yake faru a sallah. To dole mu sallah, ko mu yi sallah irin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Da haka muna godiya, matuƙar godiya, kuma muna roƙar Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada kamar yadda masu kirari suke ta mana addu'a. To Allah ya sanya mu da mu da su gabaki ɗaya cikin wannan lada. Allah ya tara mu gabaki ɗayan mu a cikin gida aljannatin firdaus.
Madalla Malam Abubakar Musa, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Haka zalika wanda yi ƙoƙari wannan shirye zo gare ku, musamman shi a Shama Amurka, muna masa fatan alkhairi.
Allah kuma ya ƙara ƙwarin gwiwa na gudanar da ayyukan da ake yi a wani talabijin mai tarin albarka, Hausa Bakwai Tauraron Al'umma. Ni Muhammad Awal Garba, haɗi da su waɗanda suka turo da sakonninsu suke mana addu'a na fatan alkhairi, muna musu godiya. Su ci gaba da sauraron wannan gidan talabijin mai albarka, Hausa Bakwai Tauraron Al'umma. Sannan kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa wadda da kuma ilimantarwa kamar yadda muka yi alƙawari. Da wannan ni Muhammad Awal Garba ke ce da ku mu zama lafiya, sai kuma gobe idan mai kowa mai komai ya kai mu za ku ci gaba da kallon waɗansu shirye-shiryen da muke kawo muku. Da wanda ke cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
اللهم ارحمنا بالقرآن.